بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 12 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Jiya mun tuƙe tafsirinmu ne kan aya ta 125 a Suratul Bakara, inda da yarda Allah yau za mu karanta ayoyi uku ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa iskala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iz qala Ibrahimu, a lokacin da Annabi Ibrahim al-Khalil ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan garin na Makka ya kasance aminan, amintaccen gari, inda ba a faɗa cikin shi, babu tashin hankali. Kun ga wannan addu'a ce Annabi Ibrahim ke yi ko? Addu'a ita ce hanya ta annabawa ga baki ɗaya da manzanni, wanda duk matsala ta sama cikinsu, sai ya miƙe ya yi ta sallah yana roƙon Allah, kamar yadda hadisi ya zo, hadisi Hassan a littafin Sunanu Abi Dawud. Annabawa sun kasance idan al'amura suka hargitse musu, mutum ya wayi gari cikin matsaloli daban-daban, to sai su yi gaugawa zuwa ga sallah. Mutum ya yi alwala, ya miƙe, ya yi salloli, ya roƙi Allah.
Idan ya yi amfani da sunayen Allah masu kyau da addu'o'i daban-daban da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa mishi. Don shi ne tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wanda duk yake da buƙata Allah yake roƙo. Lokacin da Annabi Adam ya ci ganyen bishiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya hane su da su ci wannan itaciyar. An ce ku ci daga wannan aljannat bisa ga yalwa duk inda kuka so, ma fala taqraba hazihi shajarata, kada ku fuskanci, kada ku kusanci waccan itaciyar. Aka nuna musu wannan itaciyar, aka ce kada su ci daga 'ya'yanta. Fatakuna min zalimin, in kun ci daga gare ta za ku kasance cikin azzalumai. Itaciya ce wadda mai sukan doki, dan ƙwararren doki, yana iya gudu na shekaru cikinta bai tsallake, shekara 100 cikinta yana gudu bai tsallake inuwarta ba. To ita ce aka hana mishi. Da ya ci wannan itaciyar, kun ga addu'a ya ko? Da shi da matar shi Hauwa, addu'a suka yi: Rabbana inna zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ko? Kun ga addu'a suka yi. Annabi Nuhu da ya shekara 950 yana wa'azi, mutane ba su karɓa ba. Me yayi? Addu'a yayi. Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Shi ma gashi na Annabi Ibrahim addu'a yake yi, yana cewa rabbi ij'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan garin ya kasance amintacce wanda ba a yaƙi cikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mishi, fa'altu, na aikata, na karɓi roƙonka ya kai Ibrahim. Ya ce kuma warzuq ahlahu, ka azurta mutanen wannan garin, ahalin wannan garin, minas samarati, daga 'ya'yan itatuwa. Garin Makka gari ne wanda yake cikin duwar watsu da hamada ko? Wanda banda zafin rana babu abin da suke da shi. Ruwan sama sai can jefi-jefi ake ruwan sama. Akwai garuruwa waɗanda sun fi garin na Makka rashin ruwa. An fahimta? To sai dai shi ma yana cikin garuruwa a duniya waɗanda babu ruwan sama. Na ba mu misalin dazuzzuka da dama, akwai wanda yake cikin Australia, wanda suke ganin ma an shekara 500 ba a tarfa ko da ɗigon ruwa gare su ba. Akwai waɗanda suke cikin Chile, waɗanda sai da suka shekara 100 cur ba a yi musu ruwa ba, sai shekarar 2016 sa'an nan ne aka yi musu ruwa. Saboda ba su saba da ruwan saman ba ma, da aka yi ruwan masu ƙarfi kusan mutum 100 ya mutu a cikinsu. To akwai garuruwa waɗanda suke haka. To garin Makka gari ne mai zafi. Gashi an ce Allah ya azurta su daga 'ya'yan itace. Sai ko gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan addu'ar. Ya azurta su daga nau'in 'ya'yan itace babu iyaka. Ga su ba su shuka, amma kuma ga 'ya'yan itace nan daban-daban masu daɗi waɗanda sun fi na ƙasar ka daɗi. Mu da muke Najeriya, ƙasa mai kyau, inda yana da wahala ka ga abin da ake shukawa a duniya wanda bai iya yi Najeriya. Sai dai mu sha damejin lemu ko? Mu ci ɗanya ayaba mara kyau da sauransu. To amma a garin Makka za ka ga waɗannan kayan itace ga sunan birjik. Mai gadi ma idan ka ɗauko apple da ayaba da menene ka ɗora mai, sai ce maka a'a, bai da buƙata. Wanda yana daga cikin mafi talaucin mutane. Amma sai ka ga ya girgiza kai ya ce a'a, bai da buƙata. In ma wani abu ne, za ka ga 'yan Najeriya a cikin bola suna tsintan nama, suna tsintan ayaba, suna tsintan mi. Wanda karɓawar da Allah ya musu, yasa babu wani zamani face mutanen Makka suna cikin ni'ima. Wanda a zamunan jiya suna da hanyoyi daban-daban da suke samun kuɗaɗensu, suke lalurorinsu cikin wadata da kuma yalwa. Har zuwa lokacin da aka gama garin Makka, garin Madina, wato Hijaz, aka haɗe su da Najadu, aka haɗe su da Al'asir, aka haɗe su da ɓangarora daban-daban. Aka haɗa ƙasa wadda ake kira Ƙasar Kingdom of Saudi Arabia. Mun san lokacin Annabi babu Saudi Arabia ko? Garin Makka ne da garin Madina da 'yan garuruwan da suke kewayensu waɗanda ake kira Hijaz. Sai ɓangare na daban wanda yake arewa, wanda nan ne ake kira Najadu. Sai kuma ɓangaren gabas wanda yake gabas ga garin Makka da sauran garuruwan da suke tare da garin Makka, wanda ake kira Al-Ahsa. Sai kuma ɓangaren kudu, inda nan ne ake kira Asir, wanda daga nan idan ka zarce sai ƙasar Yaman. To a wuraren wannan ƙarnin na 20, tun daga wuraren 1902 ne har zuwa wuraren 1927, sa'an nan ne aka yi yaƙoƙa, aka shiga, aka fita, aka kafa ƙasar ta Saudi Arabia. Kamar yadda aka haɗa Southern Nigeria da Northern Nigeria aka yi amalgamation, to su ma amalgamation ne aka yi. Don haka cikin ƙasar ta Saudiya, garin Makka da garin Madina ɗaya ne a harami, amma sauran garuruwan waɗanda suka haɗa da irin su Jidda, irin su Riyadh da makamantansu, duka ba harami ba ne. Don shi ne kafiri yana iya shiga cikinsu. Wanda ya zo garin Jidda zai ga kafirai ga sunan babu iyaka. Su ne ma'aikata dare da rana, su ne ma'aikatan jinya asibiti, su ne ma'aikatan menene, ga sunan da yawa. Wanda ƙasar gabaki ɗaya da aka haɗe ta a lissafi na yanzu suna ɗauke da mutum miliyan 20 ne. Don haka dukkanin mutanen Saudiya gabaki ɗayansu su miliyan 20 ne. Ba su wuce ka haɗe mutanen Kano da mutanen Legas ba. Ina gani ba su ko kai yawan mutanen Kano da na Legas idan an haɗe su ba. To sai dai akwai mutanen da sun kusa su kai rabin 'yan asalin Saudiyan waɗanda suke aiki cikin Saudiya, wanda wasu daga Philippines suke, wasu daga Bangladesh, wasu daga irin ƙasashen nan masu talauci, waɗanda an yi ƙididdigarsu ana ganin su miliyan 8 ne. Su ne suka haɗu suka ba da wannan kingdom na Saudi Arabia. Wanda lokacin kafa wannan kingdom na Saudi Arabia an yi yaƙe-yaƙe, an yi zubar da jinenai, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsare garin Makka, ya tsare garin Madina, ba su samu zubar da jinenai ba. Domin garuruwa ne da Annabi Ibrahim ya riga ya yi musu addu'a, ya ce, "Ya Allah, ka sanya waɗannan garuruwa su kasance amintattu." Haka ko ya faru. Garuruwan sun zama amintattu duk da yaƙin da aka yi da ƙungiyoyin addini da menene, yaƙin da aka yi mai girma a wannan yankin. Aka kashe mutane masu yawa, amma kuma bai shafi waɗannan garuruwan guda biyu ba, garin Makka da kuma garin Madina. Wanda daga ƙarshe a wuraren 1926, 10 ga watan Janwari, shi wannan basaraken wanda suke kira King Abdulaziz bin Abdurrahman Al Saud ya naɗa kanshi a matsayin shine King of Hijaz. Zuwa baɗi ma sai ga baki ɗaya ya haɗe, ya ce King of Hijaz and Najd, sai kasance shine sarkin ƙasar Saudi Arabia ga baki ɗaya. To daga nan wannan sarkin ya mutu, wancan ya gada, wannan ya mutu, haka suke tafiya har aka kai ga Faisal ko, wanda shi ɗan uwan shi ya kashe shi, mun sani, tarihi ya faɗa muna. Sa'an nan a 1979 aka kai ga yaƙin da aka karɓe masallacin Makka, 'yan ta'adda suka karɓe shi, waɗanda suke kiran kansu da sunan musulunci. Suna ƙoƙarin su rusa ɗakin Ka'aba ga baki ɗaya, suna ƙoƙarin su yi aiki na ta'addi mai yawa, bancin jinin da suka zubar mai yawa, tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a zubar da jini a garin Makka, haka ma ya hana a zubar da jini a garin Madina. Annabi Ibrahim ya jaddada wannan hanin ta hanyar amfani da addu'ar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada ma Madina ta hanyar amfani da addu'ar shi. To amma kuma tare da haka waɗannan mutanen suka zubar da jini, jini mai matuƙar yawa a cikin wannan ainihin masallacin, wanda masallaci ne mai alfarma, babu masallaci a duniya wanda ya daraja shi. Wannan masallacin cikin shi ɗakin Ka'aba yake, cikin shi rijiyar Zamzam take, cikin shi dutsen Safa yake da kuma dutsen Marwa. Sallah a cikin shi ta fi sallah 1000 a cikin sauran masallatai in ba masallacin Madina ba. Masallaci ne mai matuƙar daraja.
Guri ne wanda yake bisa golden ratio na duniya, shine Fibonacci ratio, the most important place on earth shine wannan gurin. Amma kuma tare da haka suka zubar da jine ne, wanda Rafida Shi'a ma a wuraren 1987 sun so su aikata irin wannan ko lokacin da suka shigo da makamai a cikin ainihin aikin haji. To wannan gurin Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya sanya shi amintacci. Ƙalla ne za ka ga an yi faɗa a cikin wannan gurin, ƙalla ne. Kuma waɗanda suka yadda suka yi faɗa a cikin wannan gurin ko suka zubar da jini, to babu shakka suna da laifi-laifi wanda yake mai girma, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawali cewa zai halakar da su. Za su ƙulla yaƙi ne da Allah, kuma za su ƙulla yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda cikin addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi wa rizq ahlahu minas samarat, sai Allah ya ba su ‘ya'yan itacen ta hanyar man fetur kun, wanda yanzu suna iya su je ƙasar da ake noman su saye noman gabaki ɗaya a kawo cikin Saudiya a zube. Wanda an fara samar da man fetur ne a Saudiya 1938, sannan ne duk da yake binciken man fetur ɗin an fara shi 1902. To sai dai akwai wani kamfanin mai na America waɗanda suka ce is a great gamble a fara ginan mai cikin Saudi Arabia. Suna faɗa ma Yahudawan duniya ba ƙaramin wauta ba ce, ba ƙaramin caca ba ce a yadda a fara gina mai a wannan gurin, domin ku musulunci zai yi ƙarfi a duniya. To amma kuma irin yawan man da ke gare su, Amerika ta kasa ta jure. A wannan lokacin ga musulmi dubu kan dubu, amma babu wanda ya iya wannan aikin. Musulmi lokacin iyakanmu yaƙe-yaƙe tsakaninmu, wannan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, ai ta faɗa. Ba mu karanci komai ba, wanda ko a wannan lokacin kusan al'amarin haka yake. Mun watsar da ilimoma waɗanda asalin ilmoman cikin musulunci suke, amma mun yi wurgi da su. Ya kasance sai dai su kafiran su ƙero su kawo muna, amma mu ba mu ƙerawa mu kai musu. Wanda ilimin kimiyyar gabaki ɗaya ga hannunmu ya fara. Wani malamin kimiyya, malamin tarihi wanda ake kira Tommy Hibbs, ya ce lokacin da musulmi suka himmantu da ilimin kimiyya, science and technology, ya ce wallahi lokacin Turawa na can cikin eclipse of knowledge, suna can babu ilimi, suna cikin ruwan jahilci. Musulmi suka samar da ilimin mathematics, suka samar da ilimin trigonometry. Musulmi ya fara yin calculus, ya fara yi differentiation, ya integration, musulmi ya fara shi. Musulmi suka fara, ko kuma in ce musulmi ya fara da laws of gravity, wannan da suka yi attributing ga Sir Isaac Newton, musulmi ya fara shi. Musulmi ya fara algebra. Musulmi suka fara first surgical operation da aka yi a duniya. Musulmi suka fara da ilmuma ga sunan. Abbas bin Firnas shi ya fara da ilimin aerodynamics, wanda ta ƙarƙashin shi ne aka yi jirgin sama. Har aka samu wuraren 1913 to 1917 jirgin sama na farko ya fara tashi a duniya. Musulmi suka farar da su. Don haka ilimin ya samu asali ne ga musulmi, amma kuma sai musulmi suka watsar da abin. Yahudawa suka yi muna makirci, suka mayar da bambance-bambancen tunani da fahimtocin addini suka zama su ne mafi muhimmancin abin da muka mayar ma hankali bisa ga waɗannan ilmoman. Wanda daga ƙarshe da suka kwashe ilmoman suka bunƙasa su, sai suka mayar da mu bayi. Har aka taso gashi King Abdulaziz bin Abdurrahman Al Sa'ud yana neman wane ne za su taimaka a gina feturin Saudi Arabia, amma babu wani kamfani na musulmi, babu wani musulmi da ke da wata idea. Dole sai da aka samu wani mutumin America wanda ke da wani kamfani da ake kira Dammam Oil Well, wanda ke da wani kamfani wanda shi ya yi ma Saudi Arabia abin da ake kira Dammam Oil Well, wadda suna cikin riyojin mai da ake amfani da su a Saudi Arabia. To kaga 'yan America su suka gino feturin Saudiya.
Don haka dole sai an yi yarjejeniyoyi da dama, wanda suka yi ta kwasan man, suka yi ta kwasan mai. Akwai wani ganawa da aka yi da Amerikawa da shugabancin Saudiya a Suez Canal, wanda yake tsakanin Afirka da Asia, wanda duniya lokacin aka yi ta maganganu, sarkin Makka ya gaisa da shugaban Amerika, wanda babu yadda za su yi a lokacin. Idan ba su yi ba, suka riƙe ɗibar mai suna kai ma Amerika, to abin ba zai tafi ba, domin Amerika suka gina man. Kuma a lokacin suna riƙe da kimiyya, suna riƙe da komai ga hannunsu. Musulmi ba mu iya komai ba in ba yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace ba, wanda shine abin da ke tafiya gare mu har yanzu. To Annabi Ibrahim da ya yi ma ƙasar addu'a, ya Allah ka ba ta arziki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Domin ko ba mai musun Saudiya na da arziki a yau ko? Don haka shine warzuq ahlahu, ka azurta mutanen wannan ƙasar, wannan yankin, ka azurta su minas samarat, daga 'ya'yan itace. Man amana minhum, sai dai ya Allah ka azurta cikinsu wanda ya imani kurum. Kun ga shi Annabi Ibrahim baya addu'a ta cewa Allah ka azurta kafirai ko? Sai ce man amana minhum billahi, wanda ya imani da Allah a cikinsu, wal yawmil akhir, da kuma yinin lahira. Ƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba musulmi dai zan ba arziki ba, domin duniya ba komai bace gare ni. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Ubangiji, to da kafiri bai sha ko da ƙulle ruwa a cikinta ba. To duniya ba komai bace. Duniyar da za a kwanan 60 gidan annabi ba a ɗora tukunya ba, ina ta ga daraja? Da tana da daraja, wa zai yi arziki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Duniyar da annabi ya ɗaga ɗan akuya matacce ya ce ba ta kai daraja shi a gurin Allah ba. Kun ga ba guri ne mai daraja ba. Don shi na Allah ya ce, to ya Annabi Ibrahim, mun karɓa addu'arka, sai dai kuma akwai wani ɓangare na addu'ar da za mu yi maka gyara. Ya ce wa man kafara, haka ma wanda ya kafirce shi ma zan azurta shi, in dai a cikin duniya ne. Fa umatti'uhu qalilan, in ji yadda shi daɗin duniya, in ba shi dukiya ƙalilan, amma ɗan kaɗan. Duk wannan daɗin duniya na kwana nawa ne? Wanda ya shekara 100 a duniya, kwanan shi 36,000. To kwana nawa ne? Gari na wayewa, dare ya yi, gari ya waye, dare ya yi, ba abin da ke tsayar da faruwar haka. Ai ba jimawa za a yi baka ga shekarun 100 sun yi. Annabi Nuhu shekarar shi 950 a doron ƙasa yana wa'azi, amma yanzu yana ina? Malaman kimiyya sun ce duniya wannan, creation of the universe, ya kai shekara biliyan 17, amma ga shekarun nan biliyan 17 sun zo ƙasa an cin musu. Don haka ko shekara tiriliyan ne, inda na duniya ne, ƙalilan ne idan an kwatanta su da na lahira. Kwanakin lahira waɗanda ba su ƙarewa, kuma waɗanda ba daidai suke da na duniya ba. Shekara guda ta lahira baka san ko iyakar kwanaki nawa na duniya ba, domin yini ɗaya shekara 50,000 ne. Yini ɗaya shekara 50,000 ne. Mu duba. Don haka yini 100 shekara miliyan 5 ne ko? Yini 300 shekara miliyan 15 kenan. Sannan kuma ga 60 ƙari sama ko? Wanda kun ga kusan shekara miliyan 18 na duniya shi ya shekara ɗaya na lahira. Shi yasa wani ke bugun gaba, ai an ce musulmi bai dawwama a cikin wuta, don haka ko na sha giya ta, ko na yi ƙarya, ko na yi mire, ban dawwama cikin wuta. Aka ce to yau Allah ya ce ya ɗarme ka cikin wuta shekara 7 ko shekara 10. Idan ya ɗarme ka shekara 10 suna daidai da shekara miliyan 180 na duniya. Don haka menene hikima? Kada ka yi marmarin ana cewa musulmi bai dawama cikin wuta, gaskiya ne bai dawama, amma kada ka yi marmarin shiga wutar. Sakan ɗaya a cikin wutar nan wallahi ya fi shekara miliyan cikin azaba a duniya. Wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya za a ɗebe shi Gobe kiyama a zura shi sakan ɗaya cikin wuta a fitar da shi, a tambaye shi game da ni'ima, sai ya ce, ya Allah, ine maka rantsuwa ban ma san abin da ake kira ni'ima ba, saboda bala'in da ke cikin wuta. An jefa ka cikin wuta, kaga rana ga tana ita ma an ɗauke ta an jefa ta, ana ƙona rana, rana na ƙugi cikin wuta. Sannan ita kanta wutar wani ɓangare kuka yake yi, yana kai ƙara zuwa ga Allah, yana akala ba'adi ba'adan, ya rabbi, ɓangare na na ƙone ɓangare. Duk da ita wutar, mutum ya ji ƙishirwa, a buɗe bakin shi a riƙa zuba mishi narkakkar darma, ya shanye narkakkar darma, a zuba mishi narkakken dutse, ya shanye, hanji su karkatse, yana batun ya mutu ko gashi ba a mutuwa. Ya ce yunwa, ya kuka yana faɗin yunwa, shekarar 40 yana, shekarar 40,000 yana kukan yunwa. Sannan a tausaya mai, sai a bashi ƙaya irin wannan ƙaya ƙarfe, idan ya tamna sai ta fito ta saman kanshi, sa'an nan ta fito kuma ta ƙarƙashin haɓar shi, sa'an nan ta huda kumatun shi ta fito ta kowane gefe. Yana tamnawa jini na fita, yana kuka, ana zuba mishi ruwan zafi, super boiled water, waɗanda da ya tafi ya kurɓa su ga baki ɗaya fata fuska shi za ta zube ta faɗa cikin ruwan. Kuka suke suna ƙogi, kuka suke, mala'iku kuma sai daɗa azaba suke. Ga macizai nan sun kekkewaye su, wani jikin shi ko ina macizai ne, macizai waɗanda cikin jikinsu idan ka fasa ba jini ba ne, wuta ce ke tafiya. Ga kuma wuta tana zagayawa, duk inda jini ke zagayawa wuta ce ke zagayawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta idan za ka ɗauko shi ka kawo shi cikin masallaci inda ke ɗauke da mutum 100,000. Ku duba stadium da ake ƙwallo, har yau babu stadium mai ɗaukar mutum 100,000 ko? In ma akwai ta sinadiran. To mutum 100,000 a tara su cikin masallaci. Annabi ya ce ka ɗauko ɗan wuta ka leƙo shi ta taga masallacin, ya hura iskan shiɗa ta sau ɗaya da duka gabaki ɗaya sun faɗi suna ƙunanni. Kun ku ga shiɗa shi ta hibom ko? Shiɗa ta ɗan wuta ta fi bom sababi da kuma bala'i. Da haka menene abin farin ciki cikin shiga wuta? Don haka mu gyara ‘yan uwa musulmi, kada mu yi marmari. Sannan cikin wutan nan fa akwai sel-sel, kurkuku daban-daban. Akwai inda ake sa waɗanda suka fi laifi, musamman munafukai waɗanda suke ma addinin musulunci zagon ƙasa, waɗanda za a yi amfani da rawaninsu ko da ofis ɗinsu ko da dukiyarsu ko da iliminsu ko da me a cuci addinin musulunci. To ire-iren waɗannan tasu azabar tafi, domin za a yi la'anceceniya a cikin wuta. Ƙananan mutane su ce, ai ya Ubangiji, mun bi manyanmu ne da shugabanninmu suka ɓatar da mu daga hanya, don haka rabbi atihim da ifaini min al'azabi, muna roƙo ya Allah ka ba su linki biyu na azaba. Wani iyayen shi zai wa wannan addu'ar, ya ce ya Allah, babana na bi ya koya mini lalaci, ya bai koya mini alkhairi ba, don haka ya Ubangiji ka ba shi lunki biyu na azaba, wal anhum, ka la'ance su ya Allah uwayen nan la'anan kabira ko la'ana wadda take mai girma. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mala'iku ku kama uban nan na yaron nan wanda ke ta kuka yana roƙo, ku je a sa shi cikin wani mummunan sel. Sai a je can mafi ƙasan wuta inda ake aza munafukai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari ko, suna can cikin ƙasan foundation na wuta, sai a zuba shi inda wallahi ita kanta wutar idan an buɗe irin wannan gurin kuka ta kai. Wuta wannan kuka take yi, kuma wutar lahira ba irin ta duniya ba ce. Wutar duniya ta yi zafin rana, to rana za a ɗauke ta a jefa ta cikin wuta a ƙona. To wuta mai ƙona rana ita ma in an buɗe wannan bagiren inda ake jefa munafukai, kuka take ɗora ba, ya Ubangiji a rufe wannan ɓangaren, ɓangare na na cin ɓangare, kuka take yi dare da rana.
Za a kaurara mutum ya ƙara girma, hauren ɗan adam ya zama ya girman dutsen Uhudu. Fatar shi ta yi kaurin zira'i 40 ne ko 70. Fatar ɗan adam sai ta yi wannan kaurin domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Da fatarka za ta yi kaurin zira'i 1, ka taɓa ƙyanƙyashen wuta, ciwon da za ka ji wallahi ya fi ciwon da mutum zai ji irin wanga normal ɗan adam a sanya shi cikin tukunyan mai a yi dafuwar shi sati ɗaya bai mutu ba. Fatan na ƙara kauri, ciwo na ƙaruwa da raɗaɗi, domin receptors inda a cikin fatar suna ƙara yawa kuma suna ƙara girma ko? Akwai thermoreceptors waɗanda su suke jin zafi, su suke ɗaukar saƙon zafi su kai cikin abin nan heat regulatory center, ko mu ce thermoregulatory center a cikin hypothalamus ko? Sa'annan sai a mayar da saƙon mutum ya ji zafi. To waɗannan receptors sun ƙara girma kuma sun ƙara yawa, don haka ɗanɗanar zafi za ta ƙaru. To sannan sai a ɗauki wuta kuma irin wutar lahira mai matuƙar zafi a jefa ɗan adam a ciki. Ana dafuwar shi dare da rana. Allah kuma ya siffanta wannan wutar wa qudu hannasu wal hijara. Makamashin wannan wutar su ne mutane da duwar wasu. Ka taɓa ganin an sa dutse cikin wuta yana narkewa? To can za ka ga dutse na narkewa yana kwarara kamar ruwa. Mala'iku za su bankar ɗan adam, su buɗe bakin shi, su cika ciki ne, durom-durom ne na waɗannan ruwan za a zuba domin an girmama jikin shi. Idan ya yi zaune ya aza ɗuwan ya shi a Sokoto, ƙafafuwan shi suna kai Zamfara. Don haka za a girmama shi, a kai shi cikin sel a bankare, a ɗaure wuyan shi, a bankara shi sai ya koma yana kallon ƙasa. Ta baya za a bankara shi sai ya koma ƙasa yake kallo. Sa'an nan a ɗaure, a mirɗa hannuwan, a sa sarƙoƙi a ɗaɗɗaure na wuta. Sa'an nan ga gimshiƙai na an ɗaɗɗarme shi bisa ga gimshiƙan. Azaba ake musu. Mata mazinata su kuma za a yi hangin ɗinsu, sai dai nononsu ne za a huda, sai a sa wata ƙugiya kamar abin da ake ɗaura fanka haka, sai a yi hangin ɗinsu sama suna janjalin nonuwansu an kaɗarma. Haka ake musu, ana yi musu azaba. Idan mutum zai yi fitsari a cikin wuta, fitsarin narkakken dutse yake yi. Idan zai yi kashi, kashin narkakken dutse da narkakkiyar darma yake yi. Hanji su katse a sake halittar sabbi. Haka ake ta azaba. Don haka kada ka yi gore a ce maka wai ka kwana guda ko ka yi sakan guda a cikin wuta. Shi yasa Imamu Nawawi ya ce muna roƙo Allah ya tsare mu da wannan ceton na sai an shiga wuta sa'an a dawo a shiga aljanna. Ya ce Allah ya tsare mu da irin wannan ceton. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce shi ma, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi ɗan qalilan, summa attarruhu, sa'annan in matsar da shi ila azabin nari, zuwa ga azaba ta wuta, in darurantar da shi ya zama ya ɗanɗani azabar yana so ko bai so, wa bi'isal masir, kuma makoma ta yi muni. Don haka don Allah ya ba ɗan adam dukiya ba shi ke nuna Allah yana son shi ba, domin ko Allah ya hana ma wanda ya fi so dukiya ko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har gashi kwance bisa tabarma ta yi mishi layi layi ga jiki ko hadisi Abdullahi bin Mas'ud wanda muka karanta, har Abdullahi na kuka, Annabi ya ce ka daina kuka. Yana faɗin ya Rasulullahi, ga manyan sarakunan duniya can na kafurai su Kisra su Kaisar suna cikin daula, amma ga ka kai da Allah ya fi su kana kwance cikin wannan wahalan. Ya ce shin baka yadda ba ya kai Abdullahi, duniya ta kasance tasu mu kuma lahira ta kasance tamu ba? Ya ce aini da duniya kamar matafiyi ne wanda yake tafiya ya kawo zafin rana ya taki, ya samu ƙarƙashin wata itaciya ya ɗan kwanta ya ɗan ji inuwa. Lokacin da ya ɗan gari ya yi sanyi sai ya fito ya miƙe ci gaba da tafiya. Ni ban baje koli na a cikin duniya ba. Sa'adu bin Abi Waqqas, wanda ɗaya ne daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, Kuma yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Sa'annan shi kadai ne annabi ya taɓa furta ma, ya ce, "Ya Sa'adu, fidaka abi wa ummi." Annabi ya ce, "Ya kai Sa'adu, uwata da ubana fansa ne gare ka," a lokacin yaƙin Uhud. To wannan Sa'adu bin Abi Waqqas shi yake ba da labari, ya ce sun kasance suna tafiya tare da annabi, suna biye da annabi cikin wahala, har sai sun kasance ƙaya suke ci. Idan an ga iccen ƙaya, ruguguwa aka yi, kowa ya je ya ƙalla ƙaya yana tamna yana ci saboda tsananin wahala. Ya ce wata rana ma suna tafiya sai suka tsinci wani ragga haka ga ƙasa, ya ce sai ya ɗauke, sai ya raba biyu, ba ɗan uwan shi rabi, shi kuma ya ɗauki rabi. Farin ciki kawai yake yi. Ga irin su Ammar bin Yasir, wanda annabi ya ce ma'ammar taktuluka fi'atul bagiya. To amma Ammar bin Yasir, wanda kuma yana cikin mutanen na uku da aljanna ke kuka don Allah su yi maza su mutu su shiga a cikinta. To amma kuma tare da haka Ammar ya yi kwanaki bai ci abinci ba. Ya ce sai ya shiga bola yana fitsari haka cikin jibji, sai ya ji fitsari yana faɗawa bisa wani abu kamar fata. Ko da ya duba sai ga wani tsohon agalamin raƙumi ne. Mun san agalami? Mu yan Sokoto mun sani ko? To waɗanda ba su sani ba shine busasshiyar fata ko? Wadda an gane? To wannan fatar sai ya ji ta cikin bola, fitsari na bugun jikinta. Sai farin ciki, sai ya ɗauki wannan fatar, ya je ya samu ruwa, fatar raƙumi ce fa, ya samu ruwa ya dafa ta, ya sa dutse ya yi ta daddaƙarta, ta yi taushi, sannan ya riƙa fisga yana ci. To ku dubi yadda suka rayu na jiya ɗin. Hassan al-Basri ya ce sai ka shekara 40 tare da sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma filon da yake kwana da shi shine takalmin shi, shi yake azawa ya kwanta. Bai da wani abu na gata, bai da wani abu na jin daɗi. Haka suka rayu. To amma kuma daidai wannan lokacin sarakunan kafirai na can na damawa cikin duniya. Don haka ga wannan alƙawali ne na Allah ko? Cewa hadda waɗanda ba su yi imani ba, wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma atarruhu ila azabin nari wa bi'sal masir. To duka dariyar da suke yi nan duniya suke yin ta. Idan an je gobe kiyama, wallahi mai aukuwa za ta auku. Mai aukuwa za ta auku, domin ko za su ɗanɗane azaba. Da yawa waɗanda suke da wadata a nan duniya su ne suke cikin wahala a gobe kiyama. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abdurrahman bin Auf, wanda ɗaya ne daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sannan ɗaya ne daga cikin masu dukiyar da dukiyarsu ta Allah ce kurum. Hadisi aka karanta mishi, hadisi hasan, yana nan cikin Sunanu Tirmizi, ko kuma ce Aljami na Imamu Tirmizi. Annabi ya faɗi a kyautata ma iyalin shi bayan wucewar shi, sai ya zari wasu kuɗi waɗanda yanzu ga canjin kuɗi na yau sun wuce naira ma biliyan 1.5, ya ce gashi a kai ma mata annabi. Aka karanta mishi falalar waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sai ya zara kuɗi waɗanda idan za mu yi amfani da canjin yau sun fi naira biliyan 3, ya ce gashi a baiwa waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ya ce ga raƙumma dubu kaza, su kuma a je da su a yi jihadi fi sabilillahi. Ya kasance dukiyar a haka yake ta kasafa ta, bai damu da ya ci komai a cikinta ba. Amma irin wannan mutumin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa ma, yinin kiyama sai ya zarta shekara 500 ana hisabin dukiyar shi gabanin ya shiga aljanna. Sai talakawa sun kai shekara 500 a aljanna sannan irin wannan zai kai aljanna. Yana da satifiket ta aljanna to a nan duniya, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Mu dubi darajarsu, amma kuma tare da haka mu kalli abin da ke kasancewa gare shi.
Don haka don Allah ya ji yadda kafiri daɗi a duniya, ai ba wani abu ba ne. Jin daɗin na gaskiya yana a gobe kiyama. Wal akhiratu khairul laka min al ula. Ni'imar da Allah ya tanada a can ta fita nan. Duk yadda kake cikin ni'ima a nan, zaka wayi gari wata rana baka da lafiya. Zaka wayi gari wata rana kurun baka jin daɗi. Komai baka jin komai, sai ka ji yayi maka ba daɗi. Zaka wayi gari matarka ko 'ya'yanka su ɓata maka rai. Zaka wayi gari da wani guri wanda baka cika ba. Zaka wayi gari tsufa yana ta faro ka kon kana rauni. Zaka wayi gari kana shiga cikin matsaloli, yau ka fita wannan, gobe ka ci riba, jibi ka faɗi a kasuwancinka. Matsalolin rayuwa dai ga sunan, ɗan adam ba zai ƙare da su ba. Fama rayuwar lahira babu wani tashin hankali, babu wata matsala a ciki, babu faɗuwa, kullum riba ce, babu ciyo, kullum lafiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata kasuwa ma a cikin aljanna. Duk sati yan aljanna za su je cin wannan kasuwar. Ko da kaka dawowa ka ƙara kyawu, ka ƙara ƙurciya, ka ƙara fekewa. Matarka ma ta aljanna idan ta duba sai ta ƙara murza ido, sannan ta gane cewa Malam Lawal na ko kuma Sheikh Abdul Qayyum. Don haka kafirai Allah Maɗaukakin sarki zai jiyar da su daɗin duniya, sai dai kuma zai matsar da su a gobe kiyama zuwa ga azaba ta wuta. Kuma wannan makomar ta wuta ta yi muni, babu shakka. Allah Maɗaukakin sarki ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa waskur lahum ya Muhammad, ka ci gaba da ambata musu ya Annabi Muhammad, ka ba su labarin iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake ɗaukaka harsashen gini na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, da ɗanɗan shi Annabi Ismail, shi ma fa'ili ne ko? Gashi nan marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dummatu zahira. Suna ɗaga harsashen ginin Ka'aba, wanda na san na karanta wannan ko? Mun yi bayani. Annabi Ibrahim suna ɗaukaka ginin Ka'aba. Lokacin da suke ɗaukaka ginin, suna ɗaukaka harsashen, waton foundation, suna ginawa. Addu'a suke: Rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓi wannan ibadar daga gare mu, kai kaɗai muke ma wannan ibadar, don haka sakamakonka kawai muke so, ba mu buƙatar sakamako ga hannun wani. Innaka anta sami'ul alim, lalle Allah kai mai ji ne ga duk abin da ke faruwa, kuma al'alim, masani ne ga abin da ya faru jiya, da wanda ke faruwa yau, da wanda zai faru gobe. Allah duka ka san su. Kun ga addu'a dai suke ƙara yi ko? Shi yasa addu'a takobi ce ga mumini. Babu matsalar da ɗan adam zai faɗa ciki ya roƙi Allah face Allah ya karɓa mishi. Ko babu matsalar da ɗan adam zai faɗa ya je ya roƙi wani wanda ba Allah ba face Allah ya sake shi da dabarar shi. Don haka duk abin da ya same ka, ka roƙi Allah. In ciyo ne, Allah Maɗaukakin sarki zai maka maganin shi. Mahaifiyar Imamul Bukhari, Imamul Muhaddisina, Alkabashun Natih, Jabalul Hibzi, Amirul Mu'minina fil Hadis. Lokaci yana ƙarami ya tashi makafo. Da haɗa kullum kuka take, tana ta roƙon Allah, Allah ya buɗe mishi idanun shi. Ana ce miki ke ai akwai wani na can cikin daji kaza, idan kika je zai biki magani ya buɗe. Ta ce Allah nike roƙo dai. Haka aka yi ta yi. Wallahi sai gashi a cikin bacci ta ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ya ce wannan mata ita ce ke kuka tana kai ƙara ga Allah na ɗanɗanta ko? Sai ce a jawo ɗanɗan, sai ya shafi idanun shi cikin bacci fa. Ko da aka wayi gari idanun Imamul Bukhari sun buɗe.
Shi ma akwai wani malami da ake kira Simaku bin Harb, wanda shi ma ya taɓa samun matsalar makauta. Ya ce makabta ba daɗi, mutuwa tsaye ce ko? Don haka ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Sai gashi a cikin bacce shi ya yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shafi idon nashi, ya ce ka je zuwa gulbi ka za ka ɗebi ruwa ka wanke idanunka. Gari na wayewa yana aikata haka idanu suka buɗe. Akwai har mutumin da aka yanke a cikin bacci kuma ya yanku ko? Cikin bacci aka yanke shi kuma aka waye gari gashi lafiya lau an yanke shi. Saboda ƙarfin addu'a. Akwai wani hatsabibi wanda zagin Abubakar da Umar yake dare da rana. Dare da rana bai da abokan zagi in ba Abubakar da Umar ba. Abin mamaki, wata rana ya kwanta a cikin bacci sai mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama da hauni Annabi kuma ga Abubakar ga Umar. A gabansu tsaye ga kuma Ali bin Abi Talib. Sai Abubakar ya ce ma manzon Allah, ya Rasulallahi, kaga wannan bawan Allah dare da rana bai da aiki sai zagin mu. Annabi ya dube shi ya ce, kai wane, dare da rana baka da aiki sai zagin masoyana waɗannan? Ya ce, wa ya hore ka da yin haka? Sai ce Ali. Sai Annabi ya ce, ya Ali, yanzu kai ka hore shi da aikata haka? Ali ya waiwayo fusace ya dubi wannan mutumin, ya ce, kace ni na hore ka da aikata haka? Sai Ali ya tadda yatsun shi guda biyu haka, ya ce, ya Allah, in ƙarya yake mini, ya Allah ka tatse idanun shi. Sai ya same shi farci biyu cikin ido, yana jefa farutan sai mutumin ya farka. Ko da ya farka sai ga idanun shi sun yoye, ga sunan ijiya shi ta fito tana janjalin bisa ga ainihin kumatun shi, tana yoyewa, jini na ta zuba. Gari ya waye, duk inda ya je aka gan shi, wane me ke faruwa? Ya ce wallahi zagi Abubakar da Umar ya kawo ni ga wannan. Don haka kun ga yadda addu'a take ko? Don haka duk wanda ya tsare roƙon Allah wallahi ba zai taɓi ba. Don haka duk buƙatar da ta same ka daga hannu roƙi Allah. Baka roƙi marowaci ba, ko baka roƙi talaka ba, ka roƙi wanda yana bai kuma yana farin cikin da ya bai, ba wanda yana basuwa yana tunanin talauci ba, wanda yana baka kuma yana jin daɗin ka sake roƙawa. Tun kana zula hannu baka karɓi wanga ba, sake roƙon wani ma inda Ubangiji ne. Baiwa te mai yawa ce. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna da wata tambaya muhimmiya da ya kamata kowane mutum ya zauna ya saurara domin mahimmancinta. Wani bawan Allah ne ya rubuta takarda. Shin ya za a yi Allah na iya karɓan tuban shi? Domin ku ya kasance mutum mai yawan kwaɗayi lokacin ƙurciyar shi. To kuma Allah ya jarabce shi bai ba shi arziki ba. Ya ce wata rana sai ya haɗu da wani abokin shi wanda suka yi makaranta da shi tun 1978. Ya ce sai ya faɗa mishi cewa ai ga hanyoyin da bishi ya yi arziki idan yana so ya bi. Abin tsoro kuma abin mamaki, sai ya kai shi, sai aka aza mishi wasu ayyuka waɗanda sai ya aikata su. Idan ya fara kuma ya bari zai mutu. Sannan ba za a faɗe su ga baki ɗaya ba, za a faɗa mishi na farko. Na farko aka ce sai ya kwafi Alƙur'ani mai girma da jini na al'adar mata. Ya je aka yi kwafin Alƙur'ani, aka kai makabarta aka turbuɗe. Na biyu aka ce sai ya sadu da yashi cikin watan Ramadana da rana. Ya ce to shi aikin da ya ba shi wahala matuƙa.
Ya je dai daga ƙarshe ya ba ta magani ta sha, ya zo ya lalacin da ita. Kuma daga ƙarshe ta san da cewa ga abin da ya faru gare ta, wanda ya sanadiyar dole ya rabu da mahaifiyarta. Sannan na uku, aka ce mishi sai ya samu nono na mace mai rai ko matacciya, aka je makabarta aka ɗebo mishi, ya sa ga baki yana tsutsawa yana karanta wasu wurin da sauransu. Ya ce to waɗannan abubuwan ya aikata su, amma kuma ya samu arziki, ya samu arziki mai yawa, ya kasance duk abin da ya ɗauko ya sa gaba zai kasance kuɗi gare shi. To amma daga ƙarshe ya ji wa'azi. Akwai wa'azin da muka yi nan na mutuwa, ya ce ya saurare shi ya kasa bacci, rana ta yi ya kasa zama. To tambaya yake yi, shin Allah zai iya karɓan tuban shi ko Allah ba zai iya karɓar tuban shi ba? To amsar da za mu ba shi a taƙaice, Allah Maɗaukakin sarki yana iya karɓar tuban kowa. Babu laifin da za ka yi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi ya karɓi tubanka. Wani mutum ya kashe mutum 99. Kun ko ga laifin da ya aikata bai kai na kashe mutum 99 ba ko? Daga baya zuciyar shi ta yi laushi, yana son ya tuba. Ya je ya samu wani malami daga cikin malaman Kirista. To su Kirista mutane ne da ke bautar Allah ba da ilimi ba ko? Ya faɗa mishi, ce ka ji laifina. Ya ce kai, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ya ce a, ya ce to in bai karɓi tuba ta ba, bari in kashe ka ka zama na 100. Ya cika da shi na 100. Ya je samu malamai, wani malami daga cikin malaman Yahudu. To sai aka yi dace da shi kuma wannan bawan Allah ne, domin malaman Yahudu suna da ilimi, sai dai su suna take sani ne da gangan. To sai malamin nan na Yahudu ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai iya karɓar tubarka, amma tsakaninka da tuba sai ka je gari kaza, inda can akwai mutanen kirki waɗanda za ka yi ta bauta ma Allah tare da su. To daga ƙarshe da ya je wannan garin, ya kama hanya bai kai ba sai ya faɗi, nan mutuwa ta ɗauke shi. Mala'iku rahama da mala'iku azaba suka zo suna jayayya wane ne zai ɗauke shi. To sai gashi Allah ya sa musu wani mala'iki ta surar ɗan adam ya zo ya zama musu mai hukunci. Ya ce a auna tsawon nisan shi daga garin nan da ya baro mummunan gari da wancan garin inda ya nufata na mutanen kirki, duk inda ya fi kusa to nasu ne. To gashi ya fi kusa ga garin nan da ya baro inda mutanen banza suke. Kun ga akwai matsala ko? To domin saboda tuban nan da ya yi, sai Allah ya ce ma wannan garin ya ƙara nisa, shi kuma wancan garin na ƙwarai ya matso kusa. Aka auna sai gashi da taki ɗaya ko gaba ɗaya ya fi kusa ga wancan garin na ƙwarai, mala'iku rahama suka ɗauke shi. Don haka Allah yana karɓar tubar kowane bawa. Sai ya kasance idan ya tuba, wayannan abubuwan duka na tsafe-tsafe da sauransu ya watsar da su, ya rungumi addini ne ya ci gaba da bauta ma Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.